Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Aisha's Kitchen. Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke na zamani da na gargajiya tare da abin sha. Kamar ko da yaushe, sunana Aisha Muhammad Amin. Satin da ya gabata mun kawo muku yadda ake yin spicy pancake. Yau za mu kawo muku yadda ake yin alkubus ɗin fulawa tare da miyar kabeji. Yau za mu yi amfani da kabeji ne saboda amfaninsa da kuma kyansa a jiki. Kamar yadda muka sani, kabeji nau'i ne na ganyaye wanda yake taimakawa wurin maganin gyambon ciki, wato ulcer, sannan yana taimakawa wa kumburin ciki, sannan yana ƙara garkuwan jiki, kuma mata masu ciki yana da kyau su rinƙa cin sa. Sannan yana ƙara wa zuciya lafiya tunda nau'i ne na ganyayyaki, kuma sannan yana taimakawa ƙashi da haƙori. Sannan kabeji yana taimakawa wurin fito da gashi tunda yana ɗauke da sinadarin vitamin A da dai sauransu. Sannan za mu yi amfani da dankali. A taƙaice, kamar yadda muka sani, dankali yana ɗauke da sinadarin da yake rage blood sugar a cikin jiki. Da farko uwar gida, idan za ki yi miyar kabeji, za ki buƙaci kabeji, za ki buƙaci dankali, za ki buƙaci kabeji, za ki buƙaci dankali, sannan za ki buƙaci kayan miya, attaruhu da albasa, sannan za ki buƙaci kifi idan kina da shi ko nama, da dai sauran spices da kuma magi. Da farko uwar gida, za ki ɗauki kabejin ki, za ki bubbuɗe shi, za ki tsitstsinke shi kamar yadda ake tsinke salad, ma'ana ki bubbuɗe shi ki tabbatar ba tsutsa a ciki. Sannan sai ki ɗauko kwanon ki, ki zuba gishiri, ki zuba ruwa, sai ki sassaka shi, sai ki wanke. Bayan kin wanke shi, za ki ƙara kawo wani ruwa ki ɗauraye shi, sannan za ki ajiye shi a kwando ya tsane. Uwar gida, za ki ɗauko dankalin ki, za ki fere shi, za ki yanka shi, amma ba irin yankan suyawa ba. Misali, kowane guda ɗaya idan kika ɗauke shi, za ki yanka shi biyu, sannan ki raba shi huɗu. Za ki sa shi a mai mai zafi ki soya shi. Bayan ya soyu, ba irin soyawa sosai yanda zai ƙone ba, za ki ɗan soya shi dai. Sannan sai ki ajiye shi a gefe ya tsane. Sai ki ɗauko albasar ki, sai ki yanka ta ƙanana. Za ki yanka ta round. Sannan sai ki kawo kayan miyan ki, attaruhu da wani albasan, sai ki jajjaga su ma, sai ki ajiye shi a gefe. Shi wancan kabeji da kika ajiye shi ya tsane, za ki ɗauko shi, za ki yanka shi, amma ba yankan ƙanana ba. Saboda ba ma son mu yanka shi ƙanana saboda sinadaran da yake jikinsa kar ya fita. Za ki yanka shi ‘yan manya, sai ki ajiye shi. Uwar gida, ki samu tukunyar ki mai tsafta, za ki sa ta a kan wuta, za ki zuba mai, sai ki kawo albasa mai yawa, sai ki zuba a ciki ki soya. Sai ki ɗauko tafarnuwa, sai ki gurza a ciki, ita ma ki soya ta. Sannan sai ki kawo citta, ɗanyar citta, ita ma sai ki gurza ta, sai ki zuba a ciki. Sannan sai ki kawo kayan miyan ki wanda kika jajjaga, sai ki zuba a kai. Za ki ɗan bar shi ya soyu, sai ki kawo spices ɗinki, sai ki zuba. Sai ki kawo magin ki shi ma sai ki zuba, duk wanda kike amfani da shi. Sannan sai ki kawo naman ki, sai ki zuba. Sannan uwar gida, idan kina da ruwan nama, ruwan tafasasshen nama, za ki iya kawowa sai ki zuba ɗan kaɗan. Sai ki ɗauko dankalin ki wanda kika ajiye shi ba wanda soyayyen da kika riga kika soya shi, sai ki zuba a kai, sai ki juya, sai ki rufe. Uwar gida, za ki rage ruwan sabida za ki rage wutan sabida kayan miyan mu a nan ba ruwa a ciki sosai. Sai kin tabbatar komai yayi, kin ji ɗanɗanon ya miki. Sannan yauwa uwar gida, za ki kawo dakakken wannan masoro, shi ma sai ki sa a ciki saboda yana ba da ƙanshin miya sosai. Za ki ɗan rage wuta, uwar gida, za ki ɗan rage wutan miyar, sannan kayan miyan sai kin tabbatar ba sauran ruwa a jiki. Sai ki ɗauko albasar ki da kika yanka ƙanana, sai ki zuba a kai, sannan sai ki ɗauko kabejin ki da kika tsane, shi ma sai ki zuba a kai, sai ki rufe. Za ki ɗan jujjuya shi, sannan ki bashi minti 2, sai ki rufe, sai ki kashe wutan saboda ba ma son kabejin ya nuna sosai, so muke kawai ya ɗan yi laushi. Uwar gida, a nan muka kawo ƙarshen miyar kabeji. Sannan za mu yi Alkubus ɗin fulawa. Uwar gida, idan zaki alkubus ɗin fulawa, zaki tanadi fulawan ki kofi 3, zaki tanadi gishirin ki rabin cokalin shan tea. Sannan yeast ɗinki zaki sa cokali 2 na cin abinci. Sannan baking powder zaki tanadi rabin cokali na shan tea, sai ruwa kofi 1 mai ɗumi. Sannan sai ledar tuwo da za mu yi amfani da ita, sai kuma mai. Uwar gida, idan kika samu kwanon ki mai tsafta, zaki kawo fulawar ki, zaki zuba a ciki, sai ki tankaɗe. Sai ki kawo gishirin ki, sai ki zuba a kai, sai ki kawo baking powder ki ita ma sai ki zuba. Sannan sai ki kawo yeast ɗinki shi ma sai ki zuba. Sannan sai ki sa ɗan siga ɗan kaɗan, sai ki kawo ruwan ɗumi sai ki zuba, sai ki kwaɓa. Za ki kwaɓa shi kamar irin kwaɓin fanke, amma ba ma so yayi ruwa sosai. Sabida shi wannan za mu ƙuƙƙulla shi ne kamar alala. Kar yayi ruwa sosai haka za ki sa. Sannan za ki sa mai a ciki, za ki sa mai a ciki lokacin da kike kwaɓawa. Uwar gida, bayan kin gama kwaɓa shi, sai ki ɗauko ledar ki fara da kike ɗaura tuwo, sai ki shafa mata mai a jiki. Amma ledar biyu za mu haɗa, saboda idan muka sa alkubus ɗinmu a wuta kar ta fashe ruwa ya shiga ciki. Za ki ringa gutsuro wannan kwaɓin naki, kina sa mashi mai sosai a jikin shi, sai ki ringa sawa a leda. Sai ki gutsuro sai ki sa a leda. Haka za ki yi ta yi, ki ƙuƙƙulla, ki haɗa leda biyu. Sannan leda kar ki sa mata iska a ciki. Saboda idan muka ajiye shi a wuri mai ɗumi ya kumbura, ledar za ta iya fashewa. Haka za ki yi ta yi har ki gama. Sannan bayan kin gama, sai ki kawo kwano babba sai ki sa a ciki. Sai ki kai shi guri mai ɗumi sai ki ajiye. Za ki iya rufe shi ma saboda ya samu ɗumi sosai. Awa 1 zuwa 2 za ki ga ya fara tashi, ledar ma ta kumbura sosai. Daga nan uwar gida, sai ki ɗauko tukunyar ki babba da kike yin alala, sai ki sa mata ruwa, sai ki ɗauko wannan alkubus naki, kwaɓin da muka yi, sai ki zo ki sassaka a ciki, ki jejjera, ki jejjera. Tukunyar sai tana da ɗan zurfi saboda idan aka sa a wuta yana sake kumbura leda. To uwar gida, za ki saka, za ki ɗan bashi lokaci awa 1 zuwa 2, awa 1 ba ma ya kaiwa tsayin awa 1, za dai ki ga yayi. Sai ki ɗauko ki buɗe ki tabbatar cikin yayi. Idan yayi za ki ga yayi saƙa-saƙa, yayi kyau, ya ba da kala kamar yadda yake a cikin hoton mu. To a nan muka kawo ƙarshen yadda ake yin alkubus da miyar kabeji. Da fatan uwar gida za a gwada, za a yi ma yara, sannan za a yi ma mai gida. Kar ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu. Sannan idan kuna buƙatar ƙarin girke-girke, za ku iya ajiye mana a comment inda za mu duba mu kawo muku. Kasance da mu sati na gaba domin jin irin girkin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum warahmatullahi.